Ta magana yakan ci dukan dogarai, masaraucin kuma wanda yake kan kujera. To me kuka yi sarakunan ƙasar nan? Ku bar malamai naji da kare janibin manzon Allah, wannan aikin malamai ne. Ku bar su da kare, ku bar 'yan Ƙadiriya da kare Sheikh Abdulkadir Jilani, ku bar 'yan Tijaniya da kare Sheikh Tijani radiyallahu anhu. Amma wanda kuke cin moriyan kujeransa, aka ce tutocin waye? Tutocin waye? Tutocin Shehu Usmanu Dan Fodiyo. Wani mutum ya zo a matsayinku na masu riƙe da tutocin Shehu Usmanu Dan Fodiyo, kuke kan kujeransa, kujeransa ne ya ba wa almajirinsa kamar Bauchi, Yakubun Bauchi ko? Kuke gado, duk wanda zai gadon kujeran sai ya ce ina gadon kujeran Yakubun Bauchi ko? Sai wani ya zo ya ce ya kira shi da mushe, ko ba haka yi ba? Ya rinka kiran kowane ɗaya ce mushe, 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 mushe. Ko ba dan addini ba, ni yanzu ka zagi kakana ka ce masa mushe. Shehu Dan Fodiyo a ƙasar nan inda ya yi tajdidi, wani ya dubi malaminsa, shehinsa Shehu Abdulkadir, ya ce masa mushe, ya dube shi ma ya ce masa mushe, ko ba komai ba, wannan cin kan menene da ya shafi aƙida ana? Me ya shafi aƙida ana? Cin mutunci ne da zagi da raini kawai. Muna jiran mu ji me za ku yi, muna jiran mu ji me sarakunan ƙasar nan za su yi akan wannan. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. A ina ya gaya masa? A lahira ko a duniya? Menene ya ce zai bashi? Ina iyakan abin da ya ce zai bashi? A lahira dai ya ce a sa'an yab a saka rabbuka maqaman mahmuda. A duniya kuma ya ce wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Kuma ina matsayin faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, anal qasimu wallahu al-mu'ti, sallallahu alaihi wasallam. Allah ke bayarwa kuma za a ce ni nake rabawa. Me kake rabawa ya Rasulullah? Ku gaya mana me zai raba, me ba zai raba ba, me ya isa ya raba, me bai isa ya raba ba, me Allah shi dai bai ce iya kaza ɓangare kaza da Allah yake bayarwa, ko ya faɗa ɓangare kaza da Allah yake bayarwa shi nake rabawa ba. A'a, kawai anal qasimu wallahu al-mu'ti. Shi manzon Allah shi ke raba komai. Mu abin da muka ji kenan a gun manzon Allah, ko ya masa haddi? Allah kuma shi ke bada komai, ko manzon Allah shi yake rabawa. To ba zai shiga maudu'in malamai ba, amma wannan nima na ba ku je ku kwanta ku yi ta tunani da su kansu waɗanda suke goyon bayansa, don na tabbatar wallahi suna cikin damuwa. Kuma kamar abin da ya faru ne ga Sayyidatuna Aisha, ai babban bala'i ne ya faru a al'umman musulmi ko a zamanin sahabbai. Amma me Allah subhanahu wataala ya ce? La tahsibuhu sharran lakum bal huwa khairul lakum. Insha Allah wannan abu da suka yi da abin da yayi da goyon bayan da suka bashi, bal huwa khairul lakum. Ai yanzu wasu da ba su san me ake ciki ba yanzu da yawa sun gane, da yawa kuma ana ta ganewa. To wannan kawai alhamdulillah.
Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da wata mu'jiza. Duk ran da aka taba shi, to tafiyansa sai ta yi tafiyan kilomita mil miliyan 1. In da tana tafiya tana baya baya, ran da duk aka taɓa manzon Allah, to sai tafiyan ta ƙara gudu na kilomita sama da miliyan 1. Saboda haka abin da aka yin nan sharri ne, amma kullum abin da aka yi manzon Allah ya zama sharri, sai ya zo ya zama alheri insha Allah. Allah ya samu dace. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi.
Masha Allah, alhamdulillah, an ji tarihin da doctor ya yi, ya yi da waya magana guda ɗaya ya fito da hakikanin yadda abin yake. Fata gare su, Allah sa su kanta su ji tsoron Allah su ajiye ƙungiyar.